يا تالي القرآن، قد خصك الرحمن بحبه وقربه والفضل والإحسان، فافهم كلام الله والحق بأهل الله، تلقى نعيما طيبا والروح والريحان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dangin godiya da yabo ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Ina neman siran Allah da amincinsa ya tabbata bisa ga fiyayyen halitta, annabinmu, annabin sira, annabin rahma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na koyar da Alkur'ani. Shiri ne da muke ƙoƙarin koyon yadda za mu karanta littafin Allah, maganar Allah, wanda ya saukar ma masoyinsa, masoyinmu, fiyayyen halitta, annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Littafi ne wanda idan ka karanta kowane harafi ɗaya a ciki, Ubangijin Allah zai baka lada a kai. Littafi ne wanda in Allah ya yi maka baiwa, ya maka gamuwan katari, kana iya karantawa da kyau yanda ya kamata, daidai wa daida, sai Ubangijin Allah ya bar ka yi daidai da mala'iku makusanta na Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'annan littafi ne wanda ke gadar ma mutum kasancewanka kana cikin mutane ko kuma dangi na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ke babbu wayanda ke zababbu da Allah ya zaɓe su a cikin halittansa baki ɗaya, inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke cewa lalle ne Ubangiji yana da wa'yansu dangi wa'yanda yake mazuwa Alkur'ani, su ne dangin Allah kuma zababbu wanda yake Allah ya keɓance su da karatun Alkur'ani, kuma Allah ya danganta su zuwa gare shi subhanahu wa ta'ala. Allah muke roko subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karatun Alkur'ani, kuma ya ba mu ikon dacewa da wannan koyarwa ko kuma wannan koyo da muke yi na yanda za mu yi mu kuma muna iya karanta Alkur'ani irin yanda annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sahabbansa, irin yanda su kuma sun ka koyar da 'yan bayansu har ya zo ya kai gare mu. Kamar yadda kullum nake faɗi, ita karatun Alkur'ani ko kuwa karanta Alkur'ani mai girma, ba a karanta Alkur'ani domin na iya Larabci ko domin na iya karanta baki ko na san wannan alif ne wannan, a'a. Shi karatun Alkur'ani shi ka karanta shi a wurin wanda shi kuma yana da sanad ko kuma yana da dangantaka da wanda ya karantar da shi har ya zo ya tuke ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zamanto yanda irin yanda Sayyiduna Jibril alaihi salam ya karanta ko kuma ya koyar da manzon Allah. Wannan akan wannan ne Sayyiduna Zaid bin Thabit yake cewa alqira'a sunnatun muttaba'a, wai karatun Alqur'ani, karanta Alqur'ani wata sunna ce da ake bi. Baka tashi kai sai ka ce a'a, ni ne malamin kaina a wurin Alkur'ani, har abada ba zai yi daidai ba. Sai ka koyi Alkur'ani a wurin malumma na Alkur'ani da su kuma suna da dangantaka da ke tukewa zuwa ga Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A cikin karatuttukanmu wanda ya shuɗe, karatunmu da ya shuɗe, har wa yau dai muna bayani ne a cikin hukumce-hukumce na nunu sakina da tanwin, ma'ana nunun wanda sukun ke kai da kuma fathatani da kasratani da dhammatan. To muna cikin hukuncin farko a cikin wannan hukumce-hukumce. Na ce mana hukumce-hukumce guda huɗu ne nunu sakina da tanwin ke da shi a wurin karatun Alkur'ani. Hukumci na farko ita ce izhar ko kuma al-izhar, wanda yake ita ce bayyanar da nunu sakina da kuma tanwinin, da kuma ka bayyanar da nunu sakina ko kuwa tanwin ya zo, ka bayyanar da faɗi hurta wannan da kuma harafi na izhar da za ta zo bayan nunu sakina. Na kuma gaya mana cewa ita nunu izhar tana da haruffa ne a cikin huruful hija'iyya, haruffa guda shida.
Wanda ake musu suna huruful halq, ma'ana haruffa na makoshi, shine hamza da ha'un da harfi na hamza da harfi ha'un da ainun da ha'un, sa'annan da ghainun kha, kamar yadda Imamul Jamzuri ya ce mana: lil halqi sittun rutibat faltarif, hamzun faha'un thumma ainun ha muhmalatani thumma ghainun kha. To cikin misalai da muka kawo, kamar yadda na faɗi mana, a wurin karatun Alkur'ani sai a yi maka misali a kuma karanta ka ji ka gan yadda ake karantawa, saboda kai kuma ka iya gane a harfi kaza haka ake faɗin shi, sa'annan kuma hukunci kaza haka ake yin ta, domin kai kuma ka iya ka yi karatu duk inda kake da yake kana bibiyan mu akan wannan talbishin mai albarka a cikin wannan shiri na musamman da muke yi wanda mun kai suna koyar da Alkur'ani. Mun zo ne mun ka kwana wancan zama a kan misali da mun ka yi na harfi na biyar, harfi na hudu a cikin haruffan izhar, wadda ita ce harfi na ha'un. To yau kuma Allah mai kowa mai komai ya sake dawowa da mu, za mu dora a inda mun ka kwana, shine za mu ci gaba da misalan da muka saba. Yau za mu doki harfi na biyar wanda ita ce harfi na ghainun. Sai a bi mu a hankali, insha Allahu za mu kawo wannan misali. Harfi na biyar wadda ita ce ghainun a cikin haruffan izhar, ita ce ghainun. Duk inda kake karatun Alkur'ani, sanda ka kai daidai ga inda an ka samu nunu sakina, nuni wanda take da sukun, ko kuwa tanwin fataha guda biyu, kasara guda biyu jere, sa'annan damma guda biyu jere, wanda ake ce mata at-tanwin. Duk inda kake karatun Alkur'ani sai ka kai daidai ga inda ka kai an ka samu nunu sakina ko tanwin, sai ghainun ta zo bayan ta, to hukuncin wannan nunu sakina da tanwinin ko kuwa tanwinin shine al-izhar, ka bayyanar da nunu sakinan ba da kayi gungune mai sau a kai ba, sa'annan kuma ka bayyanar da harafin izhar ko kuma ghainun da ta zo bayan. Misali shine ayan nan da Allah subhanahu wa ta'ala ke gaya mana a cikin suratul Isra, inda Allah ke cewa qul kunu hijaratan aw hadida. Kaga nan hijaratan da yake karatu ne muke yi, kuma shi karatun tajwidi ana gina ta ne akan abin da an ka sani. Duk ayan da za mu karanta in akwai wani hukunci daban na izhar sai mu bayyana don ka gane misalayya. In misali yayi yawa sai karatun yayi mana sauki. Allah ya ce qul kunu hijaratan, hijaratan aw hadida. Sannan ayan da ke bayan aw khalqa, aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, aw khalqan, aw khalqan mimma yakburu. Kaga wannan aya Allah subhanahu wataala ya ce mana qul kunu hijaratan, hijaratan aw hadida. Nan ga izhar ya zo. Me yasa? Saboda an samu tanwin fataha guda biyu, bayan tanwin sai harafin izhar, harfi ɗaya daga cikin harufan izhar wanda ita ce hamza ta zo bayan harufan izhar. Ga sunan nan mun ka kawo hamza. Sa'an hamzan kuma na gaya mana ana iya rubuta ta akan alif, ana iya rubuta ta akan ya, ana iya rubuta ta akan wa. Duk inda dai ka gan hamza to ka gane cewa harafi ne na cikin harufan izhar. Sa'annan na biyu ha'un, sa'annan na uku ainun, sa'annan na hudu ha'un, na biyar ghainun wanda ita ce yau karatunmu ko misalin da za mu kawo, sa'annan kha'un wanda ita ce na karshe. Wa'anga su ne hurufai guda shida na izhar wanda in kana karatun Alkur'ani ka kai akan nunu sakina ko kuwa tanwin, sai ka ɗaya daga cikin wannan haruffa guda shida, to ka gane cewa za ka bayyanar da harafin ne, sa'annan ka bayyanar da nunu sakina ko kuwa ka bayyanar da Tanwini da ya zo bayan wannan harfi. Nan ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce mana qul kunu hijaratan, hijaratan, sai hamza ta zo baya gata nan, hijaratan aw hadida. Sa'annan aw hadidan in zaka wuce ne, amma in zaka saya nan zai zamo maddi. Aw hadida bata zamo tanwini ba kuma baka cewa aw hadida sai ka ce a aw khalqan izhar kenan. A lokacin da zaka samu hukuncin izhar nan sai ka hada ayan ga da ayan da ke gaba, sai ka ce hijaratan aw hadidan aw khalqan mimma yakburu fi sudur. Kaga nan ka ce aw hadidan aw khalqa, nan kuma ka ce hijaratan aw hadida, duka dai hamza ta zo bayan tanwin wanda fatata ne, sai ka ce me hijaratan aw hadidan aw khalqa, ko kuwa ka saya kan qul kunu hijaratan aw hadida, ka ci gaba da aw khalqa aw khalqan mimma, ka ci gaba da karatun. A taƙaice ba ita ce ayan da muke abin hukuncin da muke so ba, amma na kawo ne domin mu gane cewa a cikin karatun Alkur'ani wanda ka koyon ko ina kake karatu zaka iya samun wannan harfin ko kuma wannan hukuncin ya wakana a cikin aya ɗaya. Za a iya, kamar yadda muka gan ga wannan an samu hukuncin izhar a ciki, aya mai bi in ka hada za ka samu kuma hukuncin izhar ta wurin tanwin a ciki. To bayan wannan aya da ya ce aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum fasayaquluna man yu'iduna qul alladhi fatarakum awwala marra fasayunghiduna. Ayan nan kaliman da muke so kenan, fasayunghiduna. Wannan misalin nunu sakina da an ka samu harfin ghain a cikin kalima ɗaya kenan. Sallah ya ce fasa yun ghiduna, fasa yun ghiduna ilaika ru'usahum wa yaquluna matahu qul asa an yakuna qariba. Akwai hukumce hukumce a ciki, amma da yake ba mu yi karatun wannan ba shi yasa mun ka bar shi. Allah subhanahu wataala sai ce fasayunghiduna, yun ga nunu sakina ta zo a nan, sa'annan ga ghainun kuma an same ta a nan wanda ke tana ɗauke da kasira. Fasayunghiduna, baka cewa fasayunghiduna, kuskure ne. Baka kuma cewa fasayunghiduna, ita kuma kuskure ne. Karatu wanda yake daidai shine ka ce fasayunghiduna, fasayunghiduna ilayka ru'usahum, fasayunghiduna, fasayunghiduna ilayka ru'usahum. Wannan misalin nunu sakina da ghainun wanda yake harfi ne na izhar a cikin kalima ɗaya kenan. Sa'annan har wayo nunu sakina da harfin izhar wanda yake ta ce ghainun a cikin kalima biyu, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wala ta'amun illa min ghislin a cikin suratul haqqa, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wala ta'amun illa min ghislin, min ghislinin. Nan ga hukuncin izhar guda biyu ta tabbata a cikin wanga aya. Ɗaya tanwini ne wanda harfin izhar wanda ita ce hamza ta zo a bayanta. Sa'annan na biyu wanda muke nufi a nan shine nunu sakina da ghainun, amma ghainun ta zo cikin kalima daban, nunu sakina ta zo cikin kalima daban, ma'ana amma ba wani harfi tsakaninsu. Na farko hukuncin izhar na farko ita ce nan wala ta'amun illa mun, tanwin ta zo, illa shi hamza ya zo bayan ga yana hamza kuma in ta zama ko fataha ne ko kasira ne ko damma, duka dai ta zama to dai hamza. To ga yanan Wala ta'amun illa min ghislin, illa, wala ta'amun illa mun illa. Haka za a karanta, ba a cewa wala ta'amun illa ko a ce wala ta'amun illa, kuskure ne. Sai a ce daidai ita ce wala ta'amun illa. Sa'annan mu zo kuma wurin izhar wanda ke nunu sakina da ghain. Ghainun harfi ne cikin harufan izhar wadda ita muke kawo misalinta a nan. Sai a ce illa min ghislin, wala ta'amun illa min ghislin, min ghislin. Ghi, ghainun kasra ana ce mata ghi. Illa min ghislin la ya'kuluhu illa al-khati'un. Amma wannan izhar ne, ga kuma izhar amma na ghainun, wannan izhar na tanwini tare da hamza. Misalin ghainun tare da tanwin, kamar yadda na gaya mana kowane lokaci tanwin tana zuwa ne ƙarshen kalima, ma'ana harafi na ƙarshe a cikin kalima, sa'annan da aya harafi na farko a cikin kalima mai bi, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke gaya mana a cikin suratul Baqara: fabaddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. Qawlan, sai ghainun ta zo nan, qawlan ghayra alladhi qila lahum a cikin suratul Baqara, inda Allah ke cewa fabaddala alladhina zalamu qawlan ghayra, baka cewa qawlan ghayra, nan ga izhar ne domin an samu tanwin, mana fathatan, sai ghainun ta zo bayan ta, ta zama izhar, ka bayyana da wan qawlan a ji nunun sakina ta shigo, sa'annan ghainun kuma ka faɗi daidai ba da ka kara da wani ba. Za mu takaita mu je dan hutu a nan, in mun dawo kuma mun dora akan harfi na ƙarshe wanda ita ce harfi na kha'un, mu kawo misalan kha'un tare da nunu sakina da tanwin, sai in mun dawo bayan hutu.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090 ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗinnan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Barkanmu da sake dawowa har wa yau kuna tare da mu ne akan shirinmu na koyar da Alkur'ani wanda kuke kallon mu a Gaskiya TV. Gaskiya TV, samar da inganci, muna ƙoƙarin samar da inganci a wurin karatun Alkur'ani mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karatun littafinsa, karatun maganansa wanda ya saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma har wa yau shine shari'an mu na addinin Musulunci wanda muke shari'a, muke koyon karatun kuma mu yi aiki da shari'an nan, horo da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore mu da shi a cikin Alkur'ani mai girma. Allah ya ba mu ikon yin haka. Har yau muna cikin kawo misalai na haruffa na misalai na izhar tare da haruffa na izhar guda shidan nan. Mun kawo har mu inda muka zo muka kai harfi na ghainun. Yanzu za mu kawo harfi na ƙarshe wadda ita ce harfi na kha'un.
Kha'un ita ce harfi na ƙarshe a cikin haruffan izhar. Misalin kha'un da nunu sakina a cikin kalima ɗaya, ayan nan da Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna mana wa'insu ababai da ya haramta mana cin wa'innan ababai. Ɗaya daga ciki, Allah subhanahu wa ta'ala na gaya mana a cikin suratul Ma'ida, Allah na ce mana: حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. Sai Allah ce والمنخنقة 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 والموقوذة والمتردية, har ya zuwa ƙarshen ayan. Abin da muke nufi a nan shine samun nunu sakina ga ta nan nan, nun wal mun da kuma kha'un a cikin kalima ɗaya, wadda hukuncinta ita ce nan an tambaye ka mai hukuncin, sai ka ce nunu sakina ne ta zo bayan ta an ka samu kha'un, hukuncinta shi ita ce izhar, al-izhar. Mun yi bayani kuma menene izhar. Ita ce ka bayyanar da nunun sakinan ba da ka shigar da ita a cikin nunun kha'un nan ba, sa'annan kuma ka faɗi ta ba da ka yi gunguni mai sawo a kai ba. Sai ka ce wal munkhaniqa, kada ka daɗe a kai, kada kuma ka shigar da ko ka ɓoye kha'un nan a ciki, kamar yadda wa'insu hukumce guda uku da suka saura, in ma ka shigar da nunun nan a cikin harafin, ko ka ɓoye nunun nan a cikin harafin, ko ka canza nunun madadin nunun a jita da murya na mimun. Wannan kuma ana samu ne wuri ɗaya kawai, inda an ka samu harafin ba'un a bayan nunun sakina, sai ka ce ka yi madadin min ba'ad, sai ka ce min, min, a jita da mimun, min ba'ad. Allah ya sa mu gane. Wannan misali kenan na farko, wal munkhaniqa, nunu sakina da harfin izhar an same ta a cikin kalima ɗaya. Sa'annan nunu sakina da harfin izhar, wanda ita ce kha'un, a cikin kalima guda biyu, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana a cikin Alkur'ani mai girma cikin suratu Qaf, Allah na ce mana: من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب. من خشي الرحمن, nan ga nan man sai khashiyar Rahman, khashiyar Rahman, rahmana bil ghaibi. Allah subhanahu wa ta'ala na ce mana man khashiyar rahmana bil ghaib. To kaka ce man khashiyar Rahman ko kuma man khashiyar Rahman, sai dai ka ce yanda karatun take daidai, ka ce man khashiyar rahmana bil ghaib, man khashiyar Rahman. Wannan ga nunu sakina, sa'annan ga kha, hukuncinta ita ce al-izhar. Sa'annan wurin tanwin kuma, Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a cikin suratu al-Ahzab, inda Allah ke gaya ma matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara musu jin kai, inda Allah ke cewa: wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati Allahi wal hikma. Kaga nan Allah ya ce min ayati Allah, min sai ga ayat, hamza ke ga ayati Allahi, min ayati Allahi. Nan ga izhar ne, don ga nunu sakina ta zo, sai ga hamza. Nan kuma za a yi ta izhar, baka cewa min ayatillah ko min ayat, sai ka ce min ayatillah. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله. Baka cewa min ayatillah, a'a, sai ka ce Min ayatillah wal hikma, har ya zuwa ƙarshe. To, ƙarshen ayan Allah sai ya ce inna Allaha kana latifa, latifan khabira. Khabira, latifan khabira. Kaga ga fa'un da ke da fathatan, sai a ce fan, a ji nunun nan a ƙarshe, latifan, sai a ji kuma kha'un ta fita ba da ka shigar da ita cikin nunun ba, sai ka ce inna Allaha kana latifan khabira, latifan khabira. Kha'un ga kuma akwai tana da sifa na isti'la ko kuma sifa na wurin karanta ta ajita ta fito da nauyi, baka cewa khabira, sai ka ce latifan khabira. Haka kuma ra'un in ta zamo tana da fataha, ita kuma haka baka cewa khabira. In ka ce khabira wani riwaya daban kake karantawa, amma in Hafs ne sai ka ce latifan khabira, ra madadin ra, sai ka ce latifan khabira. To kaga nan latifan khabira kuma an samu hukuncin izhar ta na harfin kha tare da at-tanwin wanda ke kan fatatan da ke kan fa'un. Wannan a taƙaice ita ce misalai da za mu kawo akan haruffa na izhar wanda yake guda guda shida ne, kuma mun kawo misalai ne duka kamar yadda muka sani. Ita tajwidi ko kuma ilimi na tajwidi, maudu'un ilimi na tajwidi ko kuma inda ake samun ilimi na tajwidi aikinta ita ce Alkur'ani mai girma. Shi sa muka kawo ayoyi na cikin Alkur'ani kama daga misali na nunu sakina, sannan misali na tanwin, sannan misali na nunu sakina da harafin a cikin kalima ɗaya da kuma a cikin kalima guda biyu, wanda wayanga haruffa guda shida kamata ya yi a haddace ta, a gane ta duk inda kake karatu ka kai wurin nunu sakina. Kamar yadda na gaya mana hukuncin nunu sakina da tanwin, da wahala in kana karatun Alkur'ani shafi ɗaya baka samu hukunce-hukunce da za ta fi 10 ba. To ashe tun da haka ne kamata ya yi mu mai da hankali a wurin koyon wannan domin mu iya mu karanta Alkur'ani yadda ya kamata. To haddace wannan haruffa guda shida, wayansu malumma sun yi ƙoƙarin hadata a cikin kalima ko kuma wani jumla dai yanda za ka iya ka haddace, yanda zai maka sauƙi wurin haddacewa. Amma in ya dace kana fahimtar me ka faɗi, sai ya taimaka maka wurin haddace ta ko gane ta. Ɗaya guda biyu za mu kawo saboda ya yi mana sauƙi. Na farko shine sun ka ce akhi haka ilma, akhi haka ilma, ilman, sai ce ha zahu ghaira khasirin. Khasirin. Wanga magana da ka gani abin na harufan izhar da ke ciki shine farkon harafi a cikin kowace kalima. Nan ga akhi kalima ɗaya kenan, kalimomi guda shida ne, amma kowane kalima farkon kaliman na riƙe da harafi ne a cikin haruffa na izhar. Akhi ga hamza ta zo, hamza ke ga wannan hamza ɗaya, haka ga ha'un ta zo, ilman ainun, hadahu ga ha'un, ghairu ga ghainun, khasirin ga kha. In ka haddace akhi haka ilman hadahu ghaira khasirin, ka ga in ka haddace shi a haka zaka iya gane cewa ka san ka gama harufa na izhar duka a cikin wanga baituka ko a cikin wanga zantuttuka. Na biyu, Shine wa'ansu kuma suka ce duka dai zaka doki farkon kaliman ne, farkon harafi a cikin kaliman. Ce in ghaba anni habibi hammani khabaruhu. Kaga nan kuma zaka samu kalimomi ne guda shida, to kowace kalima harafi na farko a ciki. In an samu hamza, ghaba an samu ainun, anni an samu ainun, habibi an samu ha'un, hammani an samu ha'un, khabaruhu an samu kha'un. Za ka samu ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidan kenan, daidai haruffa na izhar kenan. Duka dai wanda ka iya ka haddace zai taimaka maka. Akhi haka ilman hadha wa ghair khasirin, ko kuma ka ce in ghaba anni habibi hammani khabaruhu. Me ma'anan in ghaba anni habibi hammani khabaruhu? Ka ce idan masoyina ya fake mini, ma'ana ban ganin masoyina, sai labarin shi ya dame ni kowane lokacin na so in ji, kaman yan uwayenmu da ke tafiya kasan waje da sauransu, kai kana kowane lokaci da yake baka ganin juna sai batun mai shi yana damunka. Wannan shine abin da kake faɗi, in ghaba anni habibi hammani khabaruhu. Nan kuma kace akhi haka ilman, ya kai dan uwana ka riki ilimi, ko kuma ga ilimi tare da abin da ake koyon ga duka ilimi ne. Hadha hu ghairu khasirin, i ƙoƙari ka kamfaci ko kuma ka dibi rabonka, kaka bari ya fake maka, kada ka kasance cikin masu khasara. Domin in yau ilimi ya biyo ka a gidanka, a dakinka, kana zamani kana koyo, amma har wa yau baka himmantu ka koyi ba, to ka zaɓe yin khasara madadin koyon ilimi kenan. Allah raba mu da khasara. Wannan a taƙaice nan ga za mu kawo ƙarshen karatunmu na yau, kuma wannan karatun ya zama ƙarshen karatunmu na hukuncin nunu sakina wa tanwini. Nan na farko ita ce izhar. Yasa abin da za mu baye na kaman aiki na gida da za mu baye kana gida, a yi ƙoƙarin duban kan akwatin talabishin, za ka ga lamba na waya na WhatsApp yana kan talabishin, ka doki ka yi ƙoƙarin kai kuma kawo mana misalai da mun ka kawo ya wuce, ka kawo misalai a cikin Alkur'ani inda misali harafi uku, kowa zai yi ƙoƙarin kawo misali harafi uku na nunu sakina da tanwin a cikin kalima biyu, sa'annan da nunu sakina, sa'annan da tanwin, hukuncin tanwin, misali na tanwin da harfin izhar. Ka duba dai harufa guda uku, kai sai ka faɗi sunanka, kuma muna son ka karanta don aji shin yadda an ka karantan kai kuma ka kama da haka ake koyo, har kadan kadan kowa ya zo ya kware a wurin karatun Alkur'ani. Allah ya yi mana haka, kuma Allah ya ba mu lada da ke cikin karatun Alkur'ani, kuma Allah biya mana bukatunmu mu da ku duka baki ɗaya. Allah ya taimake mu. Wannan gidan talabishin Allah ya taimake ta, kuma Allah ya bunkasa ta, ya taimake ma'aikata da ke ciki da kuma wanda shine sanadiyan samu wannan gidan talabishin mai albarka. Nan ga za mu kawo karatunmu na yau, sai kuma in Allah mai kowa mai komai ya sake dawowa da mu wani sabon shirin mu, an ga kuma abin da ke tafiye da mu shine za mu doki hukumci na biyu a cikin hukumce-hukumcen nunu sakina wa tanwin. Hadha wal ilmu inda Allah, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا تالي القرآن قد خصك الرحمن بحبه وقربه والفضل والإحسان، فافهم كلام الله والحق بأهل الله، تلقى نعيما طيبا والروح والريحان.